Sharif, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif littafi na 49. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ita kuma bakin ƙofa ta nufa ta rufe gidan, sannan ta da ta shiga ɗaki. Su Salma duk sun bi sun kewaye Amra suna kallon ta. Mama ta ce ma Salma ta ɗibo mata ruwa ta zuba mata su gani ko za ta farfaɗo. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata masu saurare, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ruwan ta kawo, mama ta amsa ta zuba mata, tana ta shafa mata akan fuska tana yin addu'a. Can kuwa sai gashi ta ja dogon numfashi ta soma motsi. Tana buɗe idanuwa ko ta saka ƙara mai firgitarwa wanda ya tsorata su dukkaninsu. Da alamu a firgice take, sai ihu take tana ƙoƙarin ta tashi ta gudu. Amma sai maman ta danne tana ta kiran sunanta cikin tashin hankali. "Amra, Amra, ki natsu, mu ne tare da ke. Don Allah ki natsu, kin ji?" But ina, ba ta jinta. A yadda take ihu da rawan baki, jikinta sai kirma yake, tana ta kuka. Gaba ɗaya ta tsorata ta firgice, don gani take kamar ma har yanzu tana wurin Jabir ne yana aikata mugun nufinsa a kanta. Ta yi mugun fita a hayyacinta, ba ta san ma wa ke kanta ba a lokacin. Sai hakan ya tayar wasu Afra hankali. Su ma suka saka kuka hankalinsu a tashi suna kiran sunanta. Da ƙyar maman ta danne ta tana yi mata addu'a a zuciyarta cike da damuwa da tausayin ‘yar tata. Sai daga baya ne ma Amran ta soma dawowa cikin hayyacinta, ta gane tana tare da su mama ne. Hakan ne yasa ta rungumi mama kam. Nan take ta sake fashewa da wani irin kuka mai cin rai da ɗacin zuciya. Babu inda jikinta baya rawa. Mama kuma hannuwa ta saka a kanta tana shafa ta, ranta babu daɗi. "Ki shiru don Allah haka nan Amra. Kar ki jawo kanki wani ciwon. Babu abun da zai faru da ke insha Allah. Allah ke tsarewa kuma shi zai tsare ki da ikonsa, kin ji? Babu wani mugun da zai iya ida nufin shi akan ki, kin ji? Insha Allah sai Jabir ya ga ƙarshen shi. Ba zai taɓa cin nasara akan ki ba." Sai kuma ga hawaye ya zubo mata shar yayin da take jin zuciyarta na tafarfasa, tana jin ɗaci daga ƙasar ranta. Ɗago da kanta Amran tai tana kallon mama, idanuwanta jazir har sun kumbura sai fitar da ruwan hawaye suke yi. Nan ta soma mata wani bayani, jikinta sai rawa yake. Burinta kawai ta sanar mata da abun da ya wakana. Da ƙyar take iya sarrafa hannun nata saboda tashin hankali da take ciki. Ba kaɗan ba ta tsorata, lokaci guda ta fita hayyacinta, sai ɓarin jiki take tana haɗiyar yawo. Hannu mama ta sanya ta sauke nata hannayen tana cewa, "Naji. Naji bayanin komai a wurin Malam Aqilu. Ke ce ma ba kya jin magana Amra. Sai da na faɗa miki ki daina kaiwa dare a wannan. Wannan ba matsala ba ne zama har dare. To gashi kin je kin jawa kanki, ya biyo ki a wannan lokaci. Ba don Allah ya kawo Malam Aqilu ba, ai da tuni ya cutar da ke. Daga yau kar in sake ganin kin kai dare har haka. Da zaran an sallame ki ki dawo gida, bana son abin da zai ajiye ki a waje. Idan muna tare babu yadda za a iya cutar min da ke. Da iya ƙarfi na zan kare ki, bai isa ma ya ci galaba a kanki ba. Bana da yadda zan yi ne shi yasa. Da akwai, dole za mu bar gidan nan ko don ma in tsira muku da mutuncinku. Allah ne gatan mu, insha Allahu sai Allah ya yi mana maganinsa. Kuma daga yau zan ɗauki mummunar mataki a kansa wallahi. Gidan nan ma ba zai sake shigowa ba shi." Haka ma mama ta dinga faɗa ranta duk a ɓace saboda baƙin cikin abin da Jabir yake ƙoƙarin ya aikata musu. Jabir ya sa su a rayuwa, Jabir ya sa su a gaba a rayuwa. Su rasa menene Jabir nan har suka tare masa a duniya da yake son ya kalli ya walakanta mata zuri'a. Yayin da Amra kuwa kanta ta ɗaura a kafaɗan mama tana ta sauƙi ajiyar zuciya, har a lokacin a tsorace take. Ta ƙanƙame ta ƙanƙame tana ta kirman jiki, jikinta sai rawa yake. Duk yadda mama ta so ta kwantarwa da Amra hankali, amma ina, hakan ya faskara domin ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Abu kaɗan sai ta firgita kamar ma ta ga abun tsoro. Ta ƙanƙame ta ƙi barinta ma ta matsa. Dama tana da tsoro kuma gashi Jabir ya ƙara dasa mata wani tsoro sabo. Ita kanta mama a danne take. Haka su masu Afra ganin yadda ma ‘yar uwan tasu take cikin wani hali na tsorata. Da ƙyar mama ta lallaɓa ta ta yi sallah, shi ma sai da taimakon Afra don ita ma ta raka ta har bayan gida. Ita kuma mama da Salma suna bakin ƙofa suna jiran su idar da alwala ɗin su fito. Sai da masu kai alwala dukkaninsu sannan suka koma ɗakinta. Ƙarshe ma a ɗaki suka ci abinci tare. Suka hau gado suka kwanta gaba ɗayansu tare. Bayan sun yi sallar isha a tsakiyar suka saka Amra ɗin ta manne a jikin Afra. Ita kuma mama tana zaune tana kallon su cikin tsananin damuwa da tunanin mafita ma rayuwarsu. Tana ji a ranta anya ba za su siyar da gidan nan ma su canza wani wuri ba daban. Ko don ma gidan ma dai bai kai ma wannan ba ne, sai ma in ma ko da ma gidan da bai kai wannan ba ne kawai sai su siya. Sauran kuɗin kuma ta jajare da shi. Amma ta san cewa ƴan uwan baban su Amra ɗin ba za su yadda ba. Ta san dole sai an yi rikici idan ta ce za ta sayar da wannan gida.
Mama ta kasa runtsawa, sai ma sallah da ta soma yi tana rage dare. Bayan ta idar da sallah ne ta dinga roƙon Allah ya kawo musu mafita a rayuwa, musamman ma akan Amra wacce take ganin tawayanta zai sa ma da yawan mutane masu cutar da ita. Tana roƙon Allah ya tsare mata ‘'ya'yanta har ta ga aurensu ba tare da wani ya ci mutuncinsu ba. Allah ya ba wa Amra miji mai ƙaunarta wanda ma zai iya riƙe maraicinta da kuma lalura da ke tattare da ita na kurmantaka. Haka ta dinga kwararo addu'a kafin nan daga bisani ta kwanta a nan ƙasa. Saboda a halin da Amra ta kwanta, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta, ko ɗaga yatsanta ba ta iya yi, domin tsorata da ta yi da abun da Jabir ya yi mata ya sanya ta a wani mawuyacin hali. Abu kaɗan sai ta firgita, lokaci guda jikinta ya rikice ya yi zafi kamar garwashin wuta. Ba ƙaramin tayar musu da hankali ta yi ba, saboda ganin yadda jikin nata ya rikice sai kuka take ta yi. Jiki na rawa mama ta fito ta siya mata magani ta bata ta sha bayan ta haɗa mata koko. Amma ko a haka jikin nata ma bai yi wani sauƙi ba, sai ma sake rikicewa da ya ba kaɗan ba. Ƙarshe kwanciya ta yi a ɗaki ta ƙurundune jikinta, sai sannu suke mata, gaba ɗayansu suna cikin damuwa, sun ma kasa taɓuka komai. To, da yake ba su saba ganin ta a haka ba, shi yasa hankalinsu ma ya tashi ainun matuƙa. Allah ya sa ma yau Asabar ne ma bata da aiki, bata zuwa ranar weekends. Ƙarshe a haka ta wuni zugum a kwance, jiki ya ƙi daɗi. Duk maganin da ta sha daga ƙarshe sai dai kanta amayo shi. Ga babu sauran kuɗi balle mama ta kai ta asibiti. Shi yasa hankalinta ya ƙara tashi sosai saboda bata san ma ya za su yi mata ba. Tana cikin hali na rashin lafiya. Wannan kenan daga ɓangaren Amra. Sai mu koma Australia, Sydney. Wani irin yanayi Sharif ɗin ya shiga a wannan lokaci, sam ya kasa yadda da abun da ya gani ballantana ya gaskata a kwakwalwansa. Cike da sanyin jiki ya zube a gefen Hasina yana sauƙi numfarfashi, kamar wanda aka koro ya yi gudun ceton rai. Ya kasa kataɓus, duk da yana jin yadda Hasina take kiran sunansa, amma bai iya magana ba, kamar matacce haka ya koma. Roƙon Allah yake a ransa Allah ya sa abun da yake zargi ba gaskiya ba ne. To amma gashi a zahiri ya ji, tabbas Hasina babu budurci a tare da ita. Wurin a buɗe yake since bai sha wahalar shiga wurin ba. He was confused and lost where to stop his talk in one place. Hakan ita ma Hasina ta ɗauka cewa irin daɗi da gamsarwa da take samu wurin Nana babu kalansa a duniya. Domin dai bata taɓa tunanin za ta shiga wani yanayi irin haka har haka ba. Wani irin mugun sha'awarsa ne yake taso mata, ko kaɗan bata gamsu ba ya sauka a jikinta. Tana son ta jawo shi jikinta but ta gaza saboda rashin ƙwarin jikin. Shi yasa ta yi ƙoƙarin kiran sunansa tana mai fashewa da kuka saboda halin da take ciki na ƙarfin sha'awa. Kukan nata ne soma dawowa da shi cikin hayyacinsa har ya iya motsa jikinsa yana mai buɗe idanuwansa lokacin da kukan nata ya dame shi. Ba zai iya jure jin sautin kukanta ba. Duk da yana a cikin wani hali, zuciyarsa zafi take mishi. Ya rasa inda zai saka kanshi saboda tunanuka da ke bijiro masa akan zargin Hasina. Tamkar ya haɗe zuciya ya mutu, tsaban kishi haka yake ji. Da ƙyar ya iya ɗago kansa ya sauke madaidaitan idanuwansa a kanta, wanda suke cike da zallan kishi game da jin haushinta a karon farko a rayuwarsa. Ya so ya yi mata magana saboda yadda ya ga tana kuka, sai kawai ya yi ƙarfin halin tashi zaune yana sauke tagwayen ajiyar zuciya, tare da tariyo abun da ya wakana a yanzu. Ransa na ƙara ɓaci, kamar ya dunƙule hannuwa ya kai mata duka haka yake ji a cikin zuciyarsa. Bai yi aune bai ji hannayenta a jikinsa, har ta matso jikinsa tana kiran sunansa tare da furta, "Please dear, help me, please dear, help me. Kar ka bari don kar ka bar ni don Allah, zan mutu." Hakan ne yasa ya sake sauke mata wani banzan kallo, murya a dishe kira sunanta da ƙarfi yana furta, "Hasina, dama kin san wani ne kafin ni?" Daram dam gaban ta yi mugun faɗuwa. Take ta dawo cikin hayyacinta domin gaba ɗaya ta gama fita a hayyacinta. Ita kanta bata san me take furtawa ba saboda tsananin sha'awar da ke damunta. Sai yanzu ma da ta ji saukar muryarsa lokaci ɗaya ta watsake tana buɗe idanuwanta tana dawowa cikin hayyacinta. Ai kuwa a haukace yake furta maganan a yanzu. Ga dukkanin alama zuciyarsa a wuya take. I told you to wake up and explain to me how I will understand. Kina ji na? Kin yi shiru kin zauna kina sauraron ki sake ji na sake magana kenan ko? Na ce waye ya taɓa sanin ki bayan ni, Hasina? A yadda na same ki ba haka ya kamata a ce na samu Virginia ta kasance ba. Who has seen before me? Gaba ɗaya ta rikice ta kiɗime, ta rasa ma inda za ta saka kanta saboda tsaban tashin hankali da ya bijiro mata. Babu inda jikinta baya rawa. Yawun bakinta ma ya kafe, ta kasa motsin kirki illa kallonsa da take a wani irin bahagon yanayi. Yayin da shirin nata ya sake saka mishi shakku a cikin zuciyarsa.
Da wani irin yanayi yake kallon ta kamar ma zai yi kuka a yanzu. Numfashinsa da yake shaƙa ma yana ƙoƙarin guje masa. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, lokaci guda jijiyoyin wuyansa ma suka fito raɗo-raɗo da su. Da ƙyar ya nuna ta da yatsa cikin ƙunci da ya ziyarce shi. Bakinsa na rawa ya ce, "Hasina, Hasina, kenan magana ta gaskiya ne? A buɗe fa na ji ki. It means wani ya taɓa shiganki? Ya shiga gonan da ba nashi ba? Tell me, kar ki sa zuciyata ta buga yanzu in mutu a nan wurin. Ki furta min da bakinki ya aka yi hakan ta kasance. Ko amana ta kike ci ne?" Na shiga uku na lalace. Me kake faɗa haka, Sharif? Ban gane inda maganar ka ta dosa ba. Ta yi maganar a sa'ilin da ta miƙe zaune saboda tsananin tashin hankali da razanar da ta yi. Ƙarfin hali kawai ta yi wajen ganin ta ɓoye damuwarta har ma ta iya furta masa wannan magana cikin rawar murya. Shi kuma jin tambayar rainin hankali sai ya daka mata tsawa ya ce, "You mean you don't know what I am talking about? Na ce uban waye ya san ki kafin ni? Wa kika ba ma kanki? Eh, tambayar ki nake, wa kika ba ma kanki kamun ni? Ai na san ma ba haka budurwa take ba. Cewa aka yi ma za a je wurin a rufe, sai an sha wahalar nemo wurin kamun at the same ba za a iya ma shiga a lokacin ba. But duk girma na lokaci guda ma na shige zuru, babu wani shamaki ko kaɗan. To ta yaya hakan ta faru? Za ki faɗa min ko sai na illata ki a nan wurin? Wallahi idan kin ci amana ta ne ko, to kin cuce ni, kuma kin cuci rayuwata. Before ki kashe ni, to ni zan kashe ki, Hasina. Da ke da ɗan iskan wanda ma ya shiga gonata duk sai na ci ubanku, na kashe ku, kowa ya huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankali kenan. Yadda Sharif ya rikice mata ma ya zare mata saboda tsabagen kishi. Iris ya rage zuciyarta ta bugawa. Bata buga ba. Kuka ta saka mishi, jikinta na wani irin kyarma tamkar an jona ta a shock. Har haƙoran haɗewa suke tsaban yadda take son magana amma ta gaza furtawa. Tuni ta sauko ƙasa ta duka a gabansa tare da ƙoƙarin riƙe masa ƙafa. Amma sai ya janye ƙafafuwansa yana miƙewa tsaye a haukace. Halin da ya shiga ma ya rasa ma me zai iya huce. Ko kayan jikinsa bai saka ba ya nufi hanyar fita tsaban ɓacin rai da kishin da ya haukata shi. A guje ta tashi ta bi bayansa tana shan gabansa. Cikin wani irin murya tana kuka ta ce, "Wallahi, wallahi Sharif, ban san ma me kake zargi na aikata ba. Ban sani ba. Ni babu wanda na sani bayan kai a yanzu. Babu wanda na taɓa ba ma kaina after you. Ka yarda da ni. Ban san kowa ba. Kai ne, kai ne ka so ma buɗe ni. Kai ne, Allah kai." Ta ma kasa ƙarasa maganar fahimtar da shi saboda kukan da take, ta rikice ga baki ɗaya. Shi kuma gani yake kamar ma ta gama raina mishi hankali ne, idan ya ci gaba da sauraron ta ko, to wallahi zai iya mata illa saboda yadda ma ya harzuka, ransa ya yi mugun ɓaci, zai iya kakkarya ta. Sai kawai ya juya ciki ya ɗauki kayan sai ya soma ƙoƙarin sakawa. Tana nan tsaye tana wani irin kuka mai tayar da hankalin mai sauraron ta. Ta rasa ma me ma ke shirin faruwa da ita ne. Tamkar a mafarki abun ke faruwa haka take gani. Tabbas idan ta rasa Sharif to mutuwa za ta yi. Za ta iya jure komai amma ban da fushinsa. Musamman ma a wannan gabar da idan har ta bar shi ya tafi to tabbas ta rasa shi na har abada. Abun da yake zarginta a kai zai zama gaskiya kuma ba zai taɓa waiwayo inda take ba. Ba zai taɓa zuwa ba. Tana a wurin ya fito ya wuce ta a fusace kamar wani zaki, haka ya nufi bakin ƙofa zai fice. Amma sai ta bi bayan shi cikin wani sauri ta tare gabansa ta saka ki a ƙofa. Juyo wanda za ta yi sai jin saukar marinsa ta yi aka kause da maruka har guda uku a lokaci guda. Take jinta da ganin ta ya ɗauke, ta tafi yu ta zube a ƙasa tana sakin wani irin uban razananniyar ƙara wanda ya sa duk wanda yake nan a unguwar haƙiƙa zai ji wannan ihun nata. Kafin ta dawo cikin hayyacinta tuni ya kuma ɗaukan jakarsa da ke yashi a cikin falo, ya buɗe ƙofa ya fice a mugun fusace. Ko damuwa da duhun da ke gari ma bai ba, haka ya fice a gidan ya bar ƙofan a buɗe. Inda Hasinan ta yashe a ƙasa babu ma kaya a jikinta. Sautin marukan da ya yi mata sai amsa kowa suke yi mata a cikin kunnuwanta. Tana jin zuuu tunda uwarta ta haife ta a duniya bata taɓa jin azaba makamanciya irin haka na duka ba. Sosai marukan da ya yi mata ma suka ɗimauta ta, suka fitar da ita gaba ɗaya cikin hayyacinta. Wani irin kuka ta saka har yanzu tana kwance ta gaza buɗe idanuwanta saboda azaban da ke ratsa ta. Kukan kawai take kamar ma za ta shiɗe don azaba. Tana jin tamkar yanzu ne ma ake marinta domin dai yadda wurin yake yi mata zafi ko hannayenta ta kasa cirewa a wannan wuri. Tsawon lokaci tana a haka before ma ta buɗe jajayen idanuwanta cikin kuka ta soma yunƙurin tashi zaune. Babu inda jikinta baya rawa. Take ta sake mayar da hannayenta a wurin domin ji take kamar ma an sauya mata halittar kumatunta. Wurin ne ya kumbura suntum har da ma shatin yatsunsa domin ba ƙaramin mari ta sha ba a wurin Sharif.
Abun da bata taɓa tunani ba, wai yau ita Sharif ya mara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba marin ya fi ɗaga mata hankali ba illa tafiyar da ya barta a lokacin. Da ƙyar ta iya miƙewa ta isa cikin bedroom tana neman kayan da za ta saka. Kuka sosai take, ko saurarawa kanta ma ba ta yi, domin hankalinta idan ya yi dubu to haƙiƙa ya tashi. Ba ta jin za ta iya rayuwa babu Sharif a tare da ita. Ƙaunar da take masa hakan ba zai taɓa sa ta rabu da shi ba. Tabbas a yau tana tsananin cikin dana sanin aikata zunubin da ta yi. Ba ta taɓa sanin tunanin kasancewarta da Nana zai sa har Sharif ɗin ya gane ba. Kenan ma ta rasa budurcinta ba tare ma ta mu'amalanci namiji ba. Dama haka tana iya kasancewa ne? Wani sabon kuka ta fashe da shi tana ɗaura kanta a saman gado. Wayar jikinta na ƙasa tana ta sharɓan kuka. Ta rasa ma me ke yi mata daɗi a duniya. Babu inda jikinta baya rawa. Cikin kuka take cewa, "Don Allah Sharif, ka dawo gare ni. Sharif, ka dawo gare ni. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Kai kaɗai nake so. Ka yi min alƙawari ko ma menene ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Ba laifina ba ne. Ni kaina ba a san raina hakan ta aikata ba. Ban san ma ya aka yi ba. Wannan zunubin a gare ni ban san ma ya aka yi zo ba. Babu yadda zan iya ne. Wallahi ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Ba zan iya rayuwa babu kai ba Sharif. Kar ka tafi ka bar ni." Sambatu ta dinga yi kamar ma wata mahaukaciya. Gaba ɗaya ta kasa sararawa kanta, ji take yi tamkar ma ta kashe kanta don baƙin cikin halin da take ciki. Ka yi haƙuri don Allah Sharif. Ban taɓa aikata zina ba. Ban san hakan zai kawar min ma da budurcina ba. Nana ce ta cuce ni. Ni ban san me yasa ma na biye mata ba. Ban san ya aka yi ma har ma na biye mata ma na ci gaba da aikata wannan abun ba. Idanuwanta jajir sun gama kumbura, sun yi wani kala, sun gaza ma, sun ma fita a hayyacinsu gaba ɗaya. Ta gaza yin shiru, haka take ta sambato kamar akwai Sharif ɗin a gabanta. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa za ta fice, sai dai kan yadda ta ga gari ya yi duhu, alaman dare ya tsala, ba za ta iya fita a haka ba, tana tsoro. Ta rufe ƙofar tana komawa ɗaki ta ɗauki wayanta. Kiran layin Sharif ɗin ta so mai. Tun farko da ya shiga ya yi rejecting tare da kashe wayan gaba ɗaya. Ko da ta sake kira sai ta ji wayan a kashe. Kuka ta dinga yi ta kasa runtsawa a daren ranar. Wayan nan a hannunta lokaci kaɗan ta ɗauka ta kira, but ma abu ɗaya ake faɗa mata, wayan a kashe. Amma ta kasa haƙura, babu irin text da ba na ban haƙuri da bata tura masa ba, amma babu reply. Ƙarshe a haka ta kwana a ƙasa ba tare da ta san lokacin da bacci ɓarawo ya sure ta ba. Kai tsaye ɓangaren Sharif kuwa, hotel ya wuce ya kama ɗaki. Tun da ya shiga ya rufe kansa ya kwanta bai sake motsawa ba, kamar matacce haka ya koma. Hawaye da ke fita a ƙwarmin idanuwansa su kaɗai ne za su tabbatar da cewa tabbas yana da rai a tare da shi. Abun ya yi masa ciwo har ya kasa ba ma kansa damar yin wani tunani, tamkar ma ya haɗe zuciya ya mutu haka yake ji, musamman in wasu tunanuka suka bijiro masa akan Hasina ta ci amanarsa, kuma bai san tun tsawon lokacin da ta ɗauka tana mu'amala da maza ba a bayan shi. Duk irin son da yake mata da tattalin zuwan wannan rana, ashe wani ya riga shi? Me yasa Hasina za ta ci amanarsa har irin haka? A karon farko ya soma jin nadamar saninta a rayuwarsa. Shi mutum ne mai tsananin zafin kishi, zai iya yin komai akan abun da yake so. Idan ya ce komai, to yana nufin komai. Shi yasa dole ya hasala ransa ya mugun ɓaci. Wani irin kishi mai zafi ya tunnuƙe shi wanda ya sa ya kasa control ɗin kansa. Da zafin zuciya ya kwana a wannan hali tamkar matacce har garin Allah ya waye, kuma bai runtsa ba ko kaɗan. Bare shi bai ma baya ma ibada, ballantana ya nemi sassauci a wurin Allah. Yanda ka san kamar zai cire zuciyarsa ya yasa tsaban tafarfasa da take mishi, yana jin ƙirjin shi tamkar ba tasa ba. Har safe yayi ya kasa tashi saboda yadda ya ji jikinsa ya saki, ga wani irin ciwon kai da ya kawo mishi mamaya ta ko ina ji yake ba daɗi. Zazzaɓi ne mai zafi ya soma kama shi saboda yadda abun ya tsaya mishi a rai, zuciyarsa ta jagula tamkar za ta fito ƙirjinsa don tsabagen raɗaɗi da zafi. Ko sallah ya kasa yi, a haka ya zauna har rana. Da ƙyar ya iya samu ya tashi, jiri na son kayar da shi. A haka a haka ya shiga toilet ya ɗauro alwala, idanuwansa sun canza kala. Face ɗin nan nashi ta ƙara jazir da ita, duk ta bi ta kumbura. Sallan asuba ya gabatar ya haɗa da na azahar, sannan ya koma ya sake rafkewa, zuciyarsa na ta farfasa. A duk sekon ɗaya idan ya tuna abin da Hasinan ta yi masa ji yake tamkar ya mutu. Dole ya koma ya tuhume ta akan wanda ma ta ba shi kanta. Domin dai ba zai taɓa samun sukuni ba muddin ma bai aikata abin da ke zuciyarsa take zuga shi akan ya aikata ma wanda ya keta gonarsa ba.
Hasina tana kwance ita ma har garin Allah ya waye ba tare da ta farka ba. Wani wahalallen barci ne take yi mai cike da mafarki kala-kala akan Sharif, tunda shi ne ya tsaya mata a rai. Wayanta ne ta soma ringing, wadda ma ta sa lokaci guda ta farka a gigice a lokacin da wayan yake ringing. To, ba mu dai san wanda ke kiran wayar ba. Ni ma na san ba ku sani ba, kamar yadda ni ma ban sani ba. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 50 daidai, don jin yadda abubuwan za su ci gaba da tafiya. A nan muka dakata a littafi na 49, sai mu haɗu da ku a littafi na 50.